Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene Ne Abin Yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ni zan zauna a nan kawai, in ya so na rinƙa zuwa time to time. To shi kenan. Jiya ma mai martaba ya kira ni yana son ganina game da sanin ya ake ciki da case ɗin su Elder. To labarin tafiyar da na ba shi ne ya sa ya ce in je in dawo. Ko me kenan ma sake tattaunawa. To ba damuwa, Allah ya tsare ya sa ka dawo lafiya. Amin my wife, yanzun dai kin haƙura in je in dawo ba wata matsala. To ya zan yi? Dole in haƙura ai tunda ka min wayo. Durƙushe yake zaune gaban mai martaba sai faman sharce zufa yake. Yawun bakinsa duk ya bushe, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce da shi, Allah ya ƙara maka yawan rai, ba wai jayayya zan yi da kai ba, amma girma da faɗin aikina za ka kalla. Ni police ne, ina taimakon ƙasata har ma da al'ummar cikinta. Idan har ka bani wannan sarautar, to tabbas ba makawa watan wata rana sai na ajiye aikina, kuma ni har ga Allah ba ni da sha'awa a kan sarautar nan ko kaɗan. Ai dama na san ba ka da sha'awar sarautar ko kaɗan. Sanin hakan da na yi ne ma ya sa na yanke maka wannan hukuncin a matsayin kuskuren da ka aikata a baya. Mai martaba, ka yafe min ka janye wannan furucin a kan kaina, muna da yawa a cikin masarautar nan. Za ka iya naɗawa ɗaya daga cikinmu sarautar Yarima, amma ba dole sai ni ba. Amma ka gafarce ni game da abin da na faɗa. Duk na san da abin da kake ƙoƙarin nusashe ni. Na riga da na yanke wannan hukuncin, ka je ka fara shirye-shirye. Hakan nan da ɗan lokaci za mu sanar a fara hada-hadar bikin naɗi. Ina gamawa, da zarar kun gama sauraron ƙarar da kuke, za a aiwatar da hakan. Wannan shi ne ƙarshen maganata kuma matsayata, domin umarni ne hakan nake baka, ba shawara na nema da mu yi da kai ba. Za ka iya tafiya, na sallame ka. Dole ba don Irfan ya so ba haka ya nufi hanyar apartment ɗin Jadda Karima domin ɗaukar Mahanur su tafi nasu gidan. Nan ya iske su Jadda Karima, nan ya ba ta labarin abin da yake faruwa. Ko ɗaya ba wanda ya biye masa, hasali ma shi ke ganin kamar ba a kyauta mishi ba in wata rana aka ce ya aje aikin shi saboda sarauta. Ƙarshe ma Jadda Karima ce masa ta yi ta sa hannunta a cikin wannan lamarin. Rasa me zai ce mata ya yi, sai ɗaukar matar shi ya suka bar gidan suka nufi nasu. Jan, ni fa ban ga abin ɗaga hankali a cikin wannan lamarin ba. Mene ne a cikin sarautar Yariman da har zai tada maka hankali? Haka duk kuke gani, domin a cikinku ba wanda yake kai hankali da tunanin shi inda nawa ya je. Ko ma dai yaya ne, ka san wannan hukuncin sarki ne, ba yanda za ka yi. Tunda ba za ka iya canza shi ba, dole ka yi haƙuri ka rungumi duk abin da ya zo maka da shi. I will try if I can. Don Allah na roƙe ka da ka amince da abin da suke so da kai. Duka rayuwar nan guda nawa take? Zuba mata idanu ya yi na wani lokaci kana ya ce da ita, kina tunanin zan iya ne? Za ma ka iya insha Allah, shi kenan. Zan yi ƙoƙarin aikata hakan yau ko kai fa. Ka ga dama ina son mu yi magana da kai a kan su Abbu da Nani ne. Na gaji da ganin irin wannan zaman da suke yi. Ya kamata su samu su yi aure, zaman haka ba shi da daɗi. I kuma fa kin zo da wata magana mai matuƙar muhimmanci. Za mu yi maganar da su duka, har ma Baba Boss da Anna Nabila. Amma mu jira a gama wannan case ɗin. Kai amma na ji daɗin hakan sosai da sosai. Ana gobe za a fara sauraron ƙarar su Elder, su duka ahalin cikin masarautar suka nufi prison ɗin da aka ajiye shi a remand. A ɗaki na musamman aka kai su domin su gana, kusan duka tare suka shiga, amma idonsa a kan ɗan uwansa Uncle Zain ya fara sauka. Kuka sosai Elder ya saki a lokacin da ya ga ɗan uwansa, ji yake ina ma da yana da damar da zai koma baya ya goge duk abin da ya aikata. Da ya yi hakan, sai dai hakan ba zai yiwu ba. Ya riga da ya makaro, ya baro shiri tun rani. Ban san me ya kamata in ce da kai da farko ba domin sanin girman laifi da cutarwar da na aikata maka. Na zalunce ka tamkar ni ɗin ba jininka ba ne ba. Ban sani ba ko akwai sauran ƙauna da soyayyata a cikin zuciyarka.
Da sai in yi amfani da hakan in roƙi alfarma da ka yafe min duk tarin laifukan da na yi maka, har ma da laifin zamantowa wanda ya yi silar mutuwar mahaifiyarmu da na yi. Zaid, me haka? So kake ka sa ni kuka a gaban 'ya'yanka ko me? Komai fa ya riga da ya wuce, kuma ba kai ne sanadin mutuwar Dada ba. Lokacinta ne. I to, na yarda da haka, amma ka san ta mutu ne da fushina a cikin zuciyarta. Na san da haka, amma ka san cewar in har da gaske ka tuba za ta ji daɗin hakan. Domin wata rana za ka aikata wani abun na alkhairi ladan ya tadda ta har can inda take. Mai yiwuwa ma wani zai kai ma kyauta ya ce Allah ya ji ƙan mahaifiyarka. Ka ga ai za ta ji daɗin hakan. Dukkaninsu ba ƙaramin mamaki suka sha ba sakamakon ganin yadda kamanninsa suka canza. Duk da dai akwai yanayin sanyi a tare da shi. Lokaci ɗaya ya sauke idanunsa a saitin inda su Nawil suke, da sauri ya dukar da kansa. Ba tare da ya sake ɗagowa ba sakamakon nauyi da kunyarsu da ya ji ya rufe shi. Nahid ne ya yi ƙarfin halin fara yi mishi magana da cewa, Abba, ka ɗago kai ka kalle mu mana. Duk mun zo domin ka ne. Na san da haka yarona, amma nauyi da kunya suke ɗawainiya da ni. Ba na tunanin a duniya da akwai wani mutum irina. Wannan ba shi ne abu mai muhimmanci ba. Ka yi haƙuri mu fahimci juna domin har Anna Nabila muke tafe a tare. Da sauri ya ɗago yana faman waige-waige ta ina zai ganta, daga can baya ya hango ta jikinsa har rawa yake. Ya ƙarasa kusa da ita yana mai zubewa ƙasa a gabanta yana mai cewa, ashe dama za ki iya zuwa inda nake har ki buƙaci ganina? Wace irin zuciya ce mai kyau da ke? Rasa me za ta ce da shi ta yi, sai faman son dakatar da hawayen da suke ta ƙoƙarin zubo mata take. Ki daure ki ce da ni wani abu, ko da ba za ki faɗi abu mai daɗi game da ni ba, tunda na san ni ban kasance miji na gari a gare ki ba. Ban san me zan ce da kai ba ne shi ya sa hakan, kuma ban san dalilina na zuwa nan wurin ba. Kawai dai zuciyata ce ta sa na aikata hakan. Ki yafe min cutarwar da na yi miki, na san ko da na mutu alhakinku da ke da yaranki ba zai taɓa bari na in zauna lafiya ba. Ka tashi tsaye domin ni na daɗe da yafe maka tuntuni, ban riƙe ka da komi ba. Na gode sosai da wannan halaccin da kika yi min. Nahid, Nawil, ku zo in ji ɗuminku domin ina da tabbacin ba lallai ne in wuce gobe da rai da rayuwata ba. Ba na tunanin ma za ku sake ganina balle har ku samu damar da za ku zo kusa da ni. Duk jikinsu ba ƙwari suka matso kusa da shi. Abba, me yasa kake irin wannan maganar? To ai na san hukuncin da za a yanke min tun kafin zuwan ranar. Mai yiwuwa ma za su iya yanke min hukuncin kisa ta hanyar rataya ko fiye da haka. Abbu, ka daina irin wannan zancen tunda baka san me goben za ta haifar ba. Nawil, kai yaro ne amma na san hukuncin da za a yanke min bai wuce haka ba. Duk tare muke da su ya Irfan, ga shi nan a gefe na tsaye, ko za ka bari in yi masa magana ya sa a janye wannan shari'ar mu koma gida da kai mu yi rayuwa a tare da kai. Cewar Nawil, a'a, kar ma ka fara aikata haka domin na fi son a yanke mini hukuncin. Duk zunubin da na aikata tun a duniya ba sai na je lahira ba. Ku yafe min ‘ya'yana saboda ban kasance uba na gari a gare ku ba. Na san wata rana wani zai iya goranta muku a kan hakan. Duk da dai a yanzun na yi nadama mai tarin yawa. Na ga rayuwa kala da kala, don Allah ku yafe min. Kuma ku roƙa min ‘yan uwanku da su ma su yafe min. Wai da gaske Zaid ne nake gani a nan ko gizo idona ke min? Cewar Jadda Karima da tun ɗazun ta kasa yarda shi take kallo. Ni ne mama. Ikon Allah, lallai kam na daɗe ban gan ka ba, kuma rayuwa ta canza ka. Mama, tabbas rayuwa ta canza ni. Na yi da na sanin duk abin da na aikata muku da kuma tashin hankalin da na jefa ku a ciki. Duk son zuciyata ne ya zama sila, har na zama silar ɗaukar ran ɗan uwana wanda ya fi kowa son ya ga na shiryu a rayuwata. Sai da Jadda Karima ta share hawayen fuskarta sannan ta ce da shi, ai ba mu riƙe ka da komi ba Zaid, saboda mun bar ma Allah komi tun a lokacin. Fatanmu da burinmu a ce dama ka gane gaskiya ka shiryu ka koma bisa hanya madaidaiciya. Kuma ga shi Allah ya amince da hakan. Eh, tabbas na shiryu, amma kuma a ƙurarren lokaci da hakan ba zai taɓa amfana min da komi ba. A'a, kar ka ce haka, ai shi tuba a bisa kowane hali ana son sa, don daga gaba za ka ga amfanin hakan.
Cewar Anna Nabila, to ban cire rai da tsammani a kan hakan ba, ni yanzu ko mutuwa na yi, me zan je in iske? Na san dai ban yi wani abin arziki. Babu wani abin arziki wanda na aikata. Kallonsa ya maida daga can gefe inda Irfan da kuma Mahnur suke, kasa haɗa ido da su ya su ma ji yake ina ma da ƙasa za ta tsage. To da ba makawa zai shige cikinta ne ko ya samu ya rage nauyi da kunyar da yake ji tasu. Sanin ba shi da wata hanyar da zai rage ko goge laifin da ya aikata musu, ya sa ya daure ya sake maida ganinsa a kansu. My daughter, my boy, ku yafe min, na san ba wanda na cutar sama da ku. Na wahalar da ku ta hanyoyi mabambanta. Kar ma ke Mahanur da na cutar da ke tun kina ƙarama sannan na yi treating ɗinki. Ya isa uncle, wannan ba shi ne abu mai mahimmanci ba domin wannan kusan maimaita abin da ya riga da ya wuce ne. Kuma ba don haka muka zo ba, cewar Irfan. Uncle, mun yafe maka ba tun yanzu ba, tamkar ma abin bai faru ba. Haka muka ɗauke sa. Hatta da Nani da Zahir sai da Uncle Zaid ya roƙe su gafara. Wanda daga ƙarshe ba wanda ya fita daga cikin gidan ba tare da yana sharce hawaye ba. Ko da washegari ta yi ba kowa a cikinsu suka iya tunkarar zaman da za a yi a court ɗin ba domin Nahid ko ƙofar bedroom ɗinsa kasa fitowa ya yi. Daga ƙarshe ma zazzafan zazzaɓi ne ya rufe shi. Ba wasu lauyoyi aka ɗauko ba saboda mai laifi ya amsa laifinsa. Hujjoji dama Irfan da Iris tana tare da su tun a baya, don haka da su aka yi amfani aka yanke masa hukunci. Uncle Y an yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 2 da aiki mai tsanani sai tara ta kuɗi. Shi kuma shugaba Elder kai tsaye aka yanke masa hukuncin zaman gidan yari na dindindin tare da horo mai tsanani a gare shi. Lokacin da Elder ya ji hukuncin da aka yanke masa, roƙon alƙali ya fara yi da ya taimaka ya sa a canza masa hukunci. Gani yake yi ya yi masa kaɗan. Gara ya sa a rataye shi ya mutu ko shi ma ya samu ya huta. Shi gaba ɗaya ya ma tsani rayuwar, so yake ya mutu ya huta. Duk yadda alƙalin ya so ya nutsar da shi kasawa ya yi, daga ƙarshe sawa ya yi a ɗauke shi a kai shi prison ɗin da za a kai shi tun bai gama sauraron ƙararrakin ranar ba. Bayan shekara 7, wai Zinat, don Allah ba za ki zauna ki huta ba? Ko ba kya kallon halin da kike ciki ne? Ki ƙyale waɗannan yaran haka mana, dukkaninsu ba wanda ba zai iya ɗaukar spoon ya kai bakin shi ba. Ko tausayin halin da kike ba za ki ji ba? Cewar Arab. Ai gara kai ka faɗa mata, wataƙila kai za ta ji maganarka. Amma wallahi ba yanda ban yi da ita ba, ta ƙi ta bari. Har Diana take goyawa a haka. Goyo kuma a wannan yanayin na haihuwa yau ko gobe. Ka ga kai Aryan, maza sa hannu ka ɗauki spoon da kanka ka ci abinci. Ke ma haka, maza ɗauki naki. Sai da Zinat ta ɓata fuska sannan ta ce da shi, haba yallaɓai, ya da irin wannan tsawa haka? Ai sai ka firgita min yara, ga shi nan ma duk sun kasa cin abincin. Ka ji ba? Wai za ka tsorata mata twins ɗinta da kai magana. Zancenta kenan. Rasa ma me zai ce da ita ya yi. Mommy, ni dai na ƙoshi, cewar Aryan. Ni ma haka mommy. A'a, ke ma kin ƙoshi Diana? Dukkansu da ka suka ba ta amsa. To taso mu je sai a yi muku wanka ku kwanta. Tunda gobe akwai school, kar ku yi latti. Haka suka tashi suka bar musu dining area ɗin, sai bin su da ido kawai su Rahana suke yi. Tun da Rahana ta haifi twins ɗinta, ɗawainiya da renonsu ya koma kan Zinat. Har kawo yanzu da take ɗauke da nata tsohon cikin suna zaune lafiya. Ba abin da yake shiga tsakaninsu. Haka ma gidan Junaid shi da Shuraima, yaransu biyu duk mata. Ɗaya mai sunan Jadda Karima, ɗaya kuma mai sunan Mom. Sai Nahid da matarsa take da yaro ɗaya Bilal, bai fi ɗan shekara 2 ba. Tuni Uncle Wai ya fito daga gidan yari har ma sun koma Lagos da zama. Haka ma Baba Boss ya auri Nani, suna zaman su lafiya da ita. Uncle Zaid shi ma ya yi aure, inda ya auri Anna Nabila kamar yadda shi Uncle Zaid ɗin ya buƙata a wata ziyara da suka kai masa. Juye-juye yake ta yi a saman bed ɗin. Amma ya kasa ci gaba da barcin da yake sakamakon hayaniyar da take ratsa kunnuwansa. Dole ba don ya so ba ya haƙura da barcin ya fito zuwa living room ɗin. Idanuwansa kawai ya zuba ma yaran guda biyu da suke ta faman wasanninsu a falon. Ɗagowar da za su yi suka gan shi a tsaye, da gudunsu suka yi kansa. Suna cewa, "Papa, good morning."
A tare ya amsa musu da cewa, "Morning, my princess, morning, my angel, I'm fine. What of you, Papa?" "I'm fine like my princess and angel. Ina mom ɗinku take? Ina so in ganta." "Tana cikin kicin." "Ok, to bari in je in ganta, amma ku ci gaba da wasan ku, yanzun zan dawo. Sai mu yi a tare." Da gudunsu suka koma wajen kayan wasansu suna mai jin daɗin abin da ya ce musu. Yanzu fi sabilillahi a ce yau weekend amma ko ɗan barcin safen nan ba za a bar ka ka yi a gidanka ba. Sun taso ka kenan kai ma. Ai in dai kana son ka yi barcin safe a gidan nan sai dai in ba sa nan. Kar ma waccan mai bakin akun tana nan. Ta ƙare zancenta tana mai nuna saitin inda Mima take zaune. Wai me yasa kike son takurawa my angel ne? Komai ki ce ita? Kuma alhalin duk halinki ta biyo. A'a, ba dai halina ba, sai dai na iya kaka. Kai kin ga kin tuna min, yaushe za su dawo daga Umara? Ai ta dawo yau kusan kwana 5 da dawowa, ko ka manta mun yi maganar da kai? Ai ko na manta. Ai ko ta dawo, har mun yi waya da ita, ta ce tana nan zuwa da zarar ta gama raba ma 'yan garinsu tsaraba. Ki ce an fara haɗa kaya, in fara haɗa kayana in tafi hutu. Zuwa ina? Ko ma ina ne, amma ba zan zauna da iya kaka ta zo ta iske ni a gidan nan ba. Kullum na san sai mun yi rikici da ita saboda bakinta baya shiru. Ƙafarka ƙafata, kuma dama ta ce ai kai ne ba ka son tura mata yaran can gidanta. Da haka in tana son ganin su sai ta zo da kanta. Tom, Allah ya kawo ta, amma ni hijira zan yi. Wai tsaya in tambaye ki. Tom, ina jin ka. Ya kuka ƙare da iya kaka bayan na ɗauko ki a haɗuwarku ta farko? Ba zan faɗa ba gaskiya. Na ma gode ma Allah da ba a gabanka hakan ta faru ba. Please tell me mana. A'a, na ƙi wayon. Salon ka riƙa tsokana ta da abin. Please my Jan. So nake in samu abin da zan ba su Mima labari nan gaba in sun girma. Au, abin haka ne, to ko ba zan faɗa ba. Haba Jan, kamar ba kya so su kira ni da jarumi ne ko? Na san kai ɗin jarumi ne, amma ba zan faɗa maka abin da ya faru ba. Kawai dai na san ta ɗebe min albarka yanda ya kamata. Sai da ya ‘yar dariya kana ya ce da ita, na san za ta aikata fiye da haka ma. Yawwa, mun yi waya da Nahid, ya ce min gobe ne ake kai ziyara prison. So sai ki shirya duk abin da ya kamata. Da na buƙatar yau da kullum mu tafar masa da shi. Tom, insha Allahu zan haɗa da wuri. Wai tsaya ma. Me kike girka mana ne? Sai faman shaƙar ƙamshi kawai nake tun ɗazun. A'a, ba sai ka shigo ba, ka tsaya iya nan, domin da ka shigo za ka dakatar min da nawa aikin. Ke ma kin san ba zai yi ba tunda ko gaisuwar safe ba mu yi ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin mai suna Mene Ne Abin Yi. Allah ka sada mu da alkhairan da muka faɗa a cikin shi. Ba daidai ba kuma da muka yi a ciki, Allah ka yafe mana. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru. Assalamu alaikum.